الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 17 ga watan Safar, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 2 ga watan tara 2023 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran, wanda wannan shine zai zamo majalisi na 96 a cikin wannan sura, shine kuma na 323 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin siyakin ayoyi daga aya ta 23 zuwa aya ta 25, faɗin Allah ta'ala: wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azilla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Na'am.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
Na'am.
بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Allah ta'ala ya ce: wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Istaqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al mala'ikati munzalin. Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. Wannan su ne ayoyin da muke cikin karatunsu a darussanmu da suka gabata. Ayoyin da Allah subhanahu wata'ala yake tunatar da sahabbai tare da muminai gaba ɗaya nasarar da ya ba su a Badar bayan karya su da aka yi ko faɗuwa da suka yi a yaƙin Uhud ta dalilin saɓawa umarnin manzon Allah sallama da wasu daga cikinsu suka yi, yasa aka ci nasara a kansu. To kuma sai ake tunatar da su nasarar da aka ba su kafin wannan, don a nuna musu cewa dama haka al'amarin yaƙi yake, yawmun laka wa yawmun alaika, wata rana kai kake da nasara, wata rana a yi nasara a kanka. Wannan kuma shine abin da zai tabbatar da ko kuma zai bayyana muminan gaskiya daga muminai na ƙarya. Idan ya zama kullun nasara muminai kuke samu, to hatta munafikai ba za a gane wane ne munafiki wane ne mumini, domin hatta munafikai za su riƙa fita yaƙi don sun san kullun nasara ne, kullun nasara ne. Amma in sun san yau za su iya yin nasara, gobe za a iya yin nasara a kansu, to a nan ne muminan gaskiya za su bayyana. To sai ake tunatar da su nasarar da Allah ya ba su a yaƙin Badar a lokacin da suke 'yan tsiraru, lokacin da suke 'yan kaɗan in an kwatanta da abokanan gabarsu. Shi yasa Allah yake ƙara tunatar da su a nan cewa ku kiyaye dokokin Allah domin ku gode wa Allah akan ni'imar da ya muku. Ya ce a yayin da kake cewa muminai, shin Ubangijinku bai ishe ku ba, wato bai ishe ku ba Ubangijinku ya taimake ku da 3000 na mala'iku munzali na saukakki wanda suke saukowa ko ake saukar da su daga sama? Bala, wannan ya ishe ku. In tasbiru wa tattaku, to idan har kuka yi haƙuri kuka kiyaye dokokin Allah, wa ya'tukum min fawrihim, su kuma kafiran suka zo muku Da gaggawar su haza, da gaggawar su wannan, yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. To ubangijin ku ya muku alƙawari zai taimake ku da 5,000 na mala'iku musawwimina, wanda suke saukowa tare da alamomin su na yaƙi, alamar mayaka, alamar jarumai mayaka. To wannan ayoyin mun yi tafsirin su, kuma mun zo ƙarshen tafsirin su. Abinda muke cikin bayani a kansa shine maganganun malamai game da ayoyin. Magana ta farko wadda muka yi, wadda ta gabata, mun ambaci saɓanin malamai game da wannan taimako da annabi ya alkawarta wa sahabbansa, Allah kuma ya alkawarta musu ƙari akan abin da annabi ya alkawarta. Shin wannan ya faru ne a yaƙin Badar ko ya faru ne a yaƙin Uhud? Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa a yaƙin Badar ne, irin su Al-Hasan al-Basri, irin su Imam Sha'abi, Ar-Rabi' bin Anas da sauransu, wanda zaka ga da yawa daga cikin malamai irin su Ibn Kasir, Ibn Ashur da su sun karkata ta ɓangaren wannan ra'ayin cewa a yaƙin Badar ne abin ya faru. Wasu daga cikin malamai suka ce abin ya faru ne a yaƙin Uhud, irin su Mujahid, Ikrama, Imam Dhahak da sauransu. Sun ce wannan a yaƙin Uhud ne Allah subhanahu wa ta'ala ya musu wannan alkawarin. Alkawarin da aka yi a yaƙin Badar, an yi musu alkawarin mala'iku 1,000 ne, mala'iku 1,000. Amma nan da aka yi alkawarin mala'iku 3,000, Allah ya ƙara 2,000 suka zama biyar, suka ce wannan a yaƙin Uhud ne. To a darasin da ya gabata muka ce magana mafi ƙarfi in ka bi diddigin maganganun malamai, wadda kuma zuciya za ta fi natsuwa zuwa gare ta, wato ya kasance wannan ya faru ne a yaƙin Badar. Su waɗancan sun ce ba a yaƙin Badar ba ne, suka ce saboda a can an yi maganan 1,000 ne, nan kuma an yi maganan 3,000 har zuwa 5,000. Kaga akwai bambanci tsakanin wannan da wannan. Amma su wannan suka ce ai babu cin karo, ta yi wa ai musu alƙawalin 1,000 ɗin idan a lokacin da suka tsorata ɗin nan da aka ce to ai ga wani kafiri nan ana kiransa Kurz bin Jabir, ya yi alkawari zai zo ya taimaka wa kafirai da ƙarin makamai da sojoji. To a lokacin da sahabban suka tsorata, hakan abin nan ya sa hankalinsu ya tashi. To sai annabi musu alkawari da ya kwantar musu da hankali cewa ubangijinsu zai musu abin nan, zai ƙaro musu, zai taimaka musu da ƙarin mala'iku 2,000 su zamo 3,000 akan 1,000 na farko da aka musu alkawari. Shine Allah yake tunatar da su a nan a lokacin da kake cewa muminai, shin bai ishe ku ba ne ubangijin ku ya taimake ku da mala'iku 3,000 munzalina, wanda suke saukakki, wanda suke saukowa? To Allah ya ce idan har kuka yi haƙuri, kuka yi takawa, kuma kafiran suka zo muku da gaggawarsu, to Allah zai taimake ku da mala'iku 5,000 musawwibina, wanda za su zo da alamominsu na jarunta na yaƙi. To kaga wannan sai zama babu cin karo da juna tsakanin waccan aya ta Suratul Anfal da kuma wa'innan ayoyin. Don haka dai siyaƙin in ka kalli ayoyin ana magana ne akan maganan Badar ake, walaqad nasarakum Allahu bi Badr. To kaga a nan ana maganan Badar ne, sannan kuma ayoyin suka biyo bayan wannan. Sannan kuma wancan abin da ya sa su waɗancan suka ce a Uhud ne a nan, saboda wancan ayar ta ce 1,000, nan kuma ambaci 3,000. Amma in an duba za ga babu cin karo da juna, da sauran dalilai da muka ambata a darasin da ya gabata, wanda da wannan muke ganin cewa a ce a yaƙin Badar ne shine abin da ya fi ƙarfi. To magana ta biyu wadda muka shiga a kanta, wadda malamai suka tattauna bayan murnin jayar da cewa a yaƙin Badar ne abin da muka tafi a kansa. To bayan wannan kuma malaman su yi magana game da abin da yake da alaka da wa'innan ayoyin. Su yi maganganu bayan wannan, su yi maganganu guda biyu. Shin wannan taimakon da Allah subhanahu wata'ala ya ce zai yi wa wato annabi da sahabbansa, cewa zai taimaka musu da mala'iku 5,000 idan har suka yi haƙuri, suka yi taƙawa, kuma kafiran suka zo musu da gaggawa, Allah ya musu alƙawari zai taimake su da mala'iku 5,000. Shin mala'iku idan da suka sauko, ko kuma wannan taimakon abin ya faru ko bai faru ba, mala'ikun sun sauko ko ba su sauko ba? Nan ma akwai maganganu da malamai suka yi ana. Wasu daga cikin malamai Suka ce wannan gudunmuwar da Allah ya alkawarta cewa zai ba su na 5,000, wannan alkawarin ya tabbata. Wannan mala'iku 5,000 ɗin sun sauko, mala'iku 5,000 ɗin sun sauko, saboda sahabban sun yi haƙuri a yaƙin Badar, kuma sun yi takawa, kuma mushrikan sun zo musu da gaggawar a lokacin da Abu Sufyan ya zaburar da su akan cewa su taho su ceci dukiyarsu. Sun zaburo cikin gaggawa, kaga duka sharuɗan sun cika. To tunda ko sharuɗan sun cika, an samu haƙurin, ga takawar, kuma ga kafiran sun zo musu cikin gaggawar, da haka kenan tunda sharuɗan sun cika, mala'ikun sun sauka. Duka 5,000 ɗin sun sauko a yaƙin Badar, amma sun sauko ne ala sabilit tadrij, da kaɗan da kaɗan. Da farko 1,000 suka fara saukowa, sannan 2,000, sannan 3,000, har aka kai 5,000 ɗin. Zuwa ga wannan Imamu Hassan al-Basri, Imamu Qatada suka tafi cewa mala'ikun 5,000 ɗin sun sauko. Imamu Sha'abi yake cewa ƙarin da aka ce za a yi musu ko taimakon da aka ce za a yi musu da mala'iku ba su wuce 1,000 ba. Mala'ikun da suka sauko ba su wuce 1,000 ba, mala'iku 1,000 ne kawai suka sauko, ma'ana mala'ikun da suka sauko ba su wuce 1,000 ba. Yace me yasa? Saboda musulmi sun samu labarin cewa Kurz bin Jabir zai zo ya kawo makafirai gudunmawa. Wannan shine abin da ya tsorata su, su musulman. To da suka tsorata saboda sun ji an ce wannan kafirin kafin ya musulunta zai zo ya ba wa mushrikai gudunmuwa da makamai da sojoji, wannan abin sai ya tsananta akan musulmi. To dan annabi ya kwantar musu da hankali sai ya ce musu alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum zuwa ƙarshe bi salasati alafi min mala'ikati munzalin, har zuwa faɗin Allah ta'ala musawwimin. To an sa sharaɗi cewa wato sai kafiran sun zo, sai wannan madadin ya iso, a lokacin ne mala'ikun za su sauko ƙari akan 1,000. Shi dubin ya riga ya tabbata tun a suratul Anfal, lokacin da suka nemi agajin Ubangiji, Allah ya musu alkawari zai saukar musu da mala'iku guda 1,000. Istastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifin. Wannan alkawarin ya riga ya tabbata, haka mala'iku 1,000 sun sauka. Ƙarin da annabi ya alkawarta musu wannan zai faru ne idan shi wannan kafirin ya kawo gudunmawa, idan shi wannan Kurz bin Jabir ya kawo gudunmawa da mayakansa da makamai, to a lokacin ne annabi musu alkawarin 3,000, abin nan 3,000, Allah ya ƙara musu 2,000 in har sun yi haƙuri sun yi takawa. To sai shi Imamu Sha'abi yake cewa to ai Kurzu ɗin bai zo ba, shi Kurzu ɗin bai zo ba saboda ya samu labarin an karya mushrikai a yaƙin Badar. Ya samu labarin cewa an karya mushi, ya taho ko yana cikin shirin tahowa ya kawo gudunmawar, sai ya samu labarin cewa ai an ci nasara akan mushrikai, da haka sai ya fasa zuwa. To kasancewar bai zo ba, to kaga sharuɗan musu cika ba, balantana a ce mala'iku 3,000 su sauka ko 5,000 ɗin su sauka. Da haka wannan 1,000 ɗin da aka yi musu alkawari a lokacin da suka nemi agajin Ubangiji su ne suka sauka. Amma waɗancan 3,000 zuwa 5,000 wannan idan kafiran sun zo musu ne cikin gaggawa, ma'ana Kurzu ɗin da ya alkawari zai zo ya kawo makafiran gudunmawa, idan ya zo to a lokacin ne wa'annan mala'ikun za su sauko. To shi kuma ɗin bai zo ba, balantana su sauka. Ina fatan fahimta. Da haka shi a fahimtar Imamu Sha'abi yana ganin 1,000 ne kaɗai suka sauka. Amma Ibn Jarir at-Tabari, shekul mufassirin, shi ya zaɓi cewa musulmi an yi musu alkawari cewa za a taimake su da runduna ta mala'iku guda 1,000. Abinda ake musu alkawari kenan. Ya ce to ba a samu dilala, wata dilala ta wata aya da ta nuna cewa sun samu ƙari akan haka ko ba su samu ƙari akan haka ba. Ibn Jarir at-Tabari an ce dai za a taimaka musu da wannan in kaza kaza ya faru. Ya ce to babu wani dalili da ya zo ya tabbatar da cewa ƙarin akan 1,000, ƙari akan 1,000 ya faru ko bai faru ba. Ba a samu ayar da ta tabbatar ba, ba a samu ayar da ta kore ba. Ya ce kuma wannan wani al'amari ne wanda ba a tabbatar da shi sai da nassi. Da haka ba za ka baka da nassin da zaka ce 5,000 ɗin sun sauka, ba ka da nassin da zaka ce ba su sauka ba. Da haka matsala ce da ya kamata mutum ya yi tawakkufi a kanta. Yake cewa shi Ibn Jarir at-Tabari yake cewa sai dai an samu dilala ta Alkur'ani da take nuna cewa su musulmi an taimake su da rundunar mala'iku guda 1,000.
A cikin faɗinsa istastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almala'ikati murdifin. Anan Allah subhanahu wataala ya musu alkawari zai taimake su da rundunar mala'iku guda 1000 wanda suke sassaukowa biye da juna. Amma a yaƙin Uhud ba a samu wata dilala da take nuna cewa an taimake su da mala'iku ba ko ba a taimake su ba. Domin wato inda an taimake su da mala'iku a yaƙin Uhud, to da ba za a karya su a filin yaƙi ba. Inda mala'iku sun sauko sun taimaka musu a yaƙin Uhud, to ai ba za a ci su da yaƙi ba. Inda mala'iku sun ba inda za a yi mala'iku su sauko su taimake su, don shi a ra'ayinsa yana ganin a yaƙin Uhud ne. Da haka shi yana ganin kenan babu dalilin da ya nuna a yaƙin Uhud mala'iku sun sauka. Inda ko mala'ikun sun sauka, ba za a ci nasara akan musulmi ba. Da haka shi yana ganin a yaƙin Uhud mala'iku ba su sauka ba, amma a yaƙin Badar mala'iku 1000 sun sauka. Amma babu dalilin da ya nuna cewa an samu ƙari akan haka ko ba a samu ba. Da haka abu ne da ya kamata a yi tawakkufi a kansa. Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan wannan ra'ayi na Ibn Jarir akan cewa ba a samu dalilin da ya nuna 5,000 ɗin sun sauka ko ba su sauka ba. Da haka shine magana mafi kusa da daidai, maganar Ibn Jarir at-Tabari. Ba a samu dalili ba, da haka matsala ce da ya kamata mutum ya yi tawakkufi a kanta. Wannan shine al'amari na farko. Al'amari na biyu, shin wa'annan mala'ikun da suka sauka guda 1000 wanda ake da tabbas akan cewa sun sauka, da suka sauka ɗin sun yi yaƙi tare da musulmi ko ba su yi yaƙi ba? Ga waɗanda suke ganin 5,000 ɗin duka sun sauka, to idan sun sauka ɗin sun yi yaƙi tare da musulmi ko ba su yi yaƙi tare da su ba? Ko kuma sun sauka ne kawai ya zanto aikinsu don su tabbatar da zukatan musulmi ne kawai? Akwai malaman da suka faɗi wancan, akwai wanda suka faɗi wannan. Da yawa daga cikin malamai suna ganin mala'iku da suka sauka sun yi yaƙi tare da muminai. Imam al-Qurtubi a tafsirinsa yana cewa tazaharatir ruwayat bi anna al-mala'ika hadarat yawm Badar wa qatalat. Ita an samu ruwayoyi da suke ƙarfafa wannan ra'ayin cewa mala'iku sun halarto a yaƙin Badar kuma sun yi yaƙi tare da musulmi. Ya ce wa min zalika qawlu Abi Usaid Malik bin Rabi'a. Ya ce daga cikin wannan akwai faɗar Abi Usaid Malik bin Rabi'a, ya ce wa kana qad shahida Badran. Imamu abanna al-Qurtubi yake cewa kuma ya kasance ya halarci yaƙin Badar. To shi yake faɗa wa abin nan Abu Usaid yake cewa law kuntu ma'akum al'ana bi Badrin wa ma'i Basri la araitukum ash-shi'ab alladhi kharajat minhu al-mala'ika la ashukku wa la amtari. Yake cewa inda a ce ina tare da ku a halin yanzu a Badar, kuma ya kasance ina tare da idona ban makance ba, da a lokacin da yake magana din ya makance, kuma ina tare da idona ban makance ba, to da na nuna muku tsakankanin duwatsun da mala'iku suka yi ta fitowa, da na nuna muku tsakankanin dutsunan da mala'iku suka yi ta fitowa, ba na shakka kuma ba na kokonto akan wannan, in ji wannan sahabi. Haka kuma ya tabbata a Sahihi Muslim, hadisin Abdullah dan Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa bainama rajulun minal muslimina yawma Badr yashtaddu fi isri rajulin min al mushrikina amamahu istami'a darbatan bis-sawti fawqahu wa sawta al-faris yaqulu aqdim Haizum. Ibn Abbas yake cewa wato lokacin da ake yaƙin Badar, wani mutum daga cikin sahabbai yana bin bayan wani mutum daga cikin mushrikai. Shi mushrikin yana gabansa, shi kuma yana bin sa, yana son zai cin masa domin ya kashe shi. Ana cikin wannan sai ya ji ƙaran wani abu kaman bulala, kaman ƙaran bulala ta samansa. Kuma sai ya ji wani sauti na wani mayaƙi yana cewa aqdim Haizum, wato iso, zo ya kai Haizum. Suka ce Haizum ɗin nan sunan dokin mala'ikan ne, sunan dokin mala'ikan ne da mala'ikan yake kansa. Fa nazara al-muslimu ila al-mushriki amamahu, sai musulmin ya kalli mushrikin da bayan ya mai da hankali wajen da ya ji sautin, ya maido hankalinsa kuma ya kalli mushrikin da yake gabansa wanda yake bin sa. Fa idza huwa qad khutima anfuhu wa shuqqa wajhuhu, sai ga an riga an sare wato hancinsa, an tsaga fuskarsa da takobi. Sai ga mushrikin a kwance an sare shi, An sara hancinsa, an tsaga fuskarsa. Faja al-muslimu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai musulmin nan ya zo wajen manzon Allah, fa haddathahu bidhalik, ya bashi labarin abin da ya faru. Fa qala, sai annabi ya ce: "Sadaqta, ka faɗi gaskiya. Dhalika min madadi sama'i thalitha, wannan taimakon mala'ikun sama ta uku ne, mala'ikun da aka ba mu gudunmawa da su ne na sama ta uku." Ba tafsirin Qurtubi tare da ɗan wasu abubuwa da aka rarrage, juzu'i na 4, shafi na 192. To wannan shine ra'ayin malaman farko da suke ganin mala'ikun sun sauko kuma sun yi yaƙi. Akwai ra'ayin malamai na biyu wanda su kuma suke ganin mala'ikun sun sauko amma ba su yi yaƙi ba, ba su yi yaƙi tare da musulmai ba, kaɗai sun sauko ne don su tabbatar da zukatan muminai, su ƙarfafa zukatansu, su kuma jefa tsoro a cikin zukatan mushrikai, wato domin Allah subhanahu wataala ya kunyata su. Suka yi hujja da faɗin Allah ta'ala: "Idh yuhi rabbuka ila al-mala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kull banan." Allah ta'ala ce abin nan, "Idh yuhi rabbuka ila al-mala'ika", a yayin da Ubangijinka yake yin wahayi zuwa ga mala'iku, "anni ma'akum", cewa tabbas ni ina tare da ku, "fasabbitu alladhina amanu", da ku sauka dan ku tabbatar da zukatan waɗanda suka yi imani, "sa'ulqi fi qulubil ladhina kafaru ru'ba", da sannu zan jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suka kafirta, "fadribu fawqa al'anaqi", da haka ku musulmi ku yi ta dukan saman wuyayensu, "wadribu minhum kull banan", sannan kuma ku yi ta saran wato yatsunsu ta yadda ba za su iya riƙe makami ba. Suratul Anfal, aya ta 12. To sai suka tafi akan cewa kenan mala'ikun sun sauko ne kawai don su tabbatar da zukatan muminai, su kuma jefa tsoro a cikin zukatan mushrikai, amma ba su yi yaƙi tare da musulmi ba. To bayan Ibn Jarir ya kawo maganganun malaman da saɓanin da suka yi, to kuma sai yake faɗar wata magana da a ciki kana fahimtar kamar ya fi karkata zuwa ga ra'ayin waɗanda suke ganin mala'ikun ba su yi yaƙi ba, sun zo ne kawai don su tabbatar da zukatan muminai. Ibn Jarir at-Tabari, a inda yake a ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala "fasabbitu alladhina amanu", da ya zo fassara wannan jumlar sai ce: "Ai qawwu azaimahum wa sahhihu niyyatihim fi qitali aduwwihim min al-mushrikin." Ma'ana ku sauka ku mala'iku ku ƙarfafa niyyarsu, sannan ku inganta, wato ku ƙarfafa zukatansu, ku inganta niyyarsu a wajen yaƙar maƙiyansu mushrikai. Da ya faɗi haka sai ce: "Wa qila", wasu malamai kuma sun ce, "kana zalika bi ma'unatihim iyahum bi qitali a'daihim." Wasu malamai suka ce ku sauka don ku tabbatar da muminai, wato ku tabbatar da su ta hanyar taimaka musu wajen yaƙar maƙiyansu. Sai ce wasu malamai sun faɗi haka, sun ce mala'ikun sun sauka ne don su taimaka wa muminai a wajen yaƙi, su ma su yaƙi tare da su. Amma dai shi abin da ya fassara, ku sauka don ku tabbatar da zukatan musulmi kuma ku ƙarfafa niyyarsu. To ya fi karkata zuwa ga ra'ayin cewa mala'ikun ba su yi yaƙi ba. Amma Imam al'alusi da ya hakaito maganan Abubakar al'asam, shi al'asam ya yi inkarin cewa mala'iku sun yi yaƙi tare da muminai a yaƙin Badar. Ya ce mala'iku ba su yi yaƙi a yaƙin Badar ba, a inda yake cewa: "Innal malaka wahida yakfi fi ihlaki sa'ir al-ardi kama fa'ala Jibrilu bi madaini qaumi Lut." Yake cewa ai mala'ika guda ɗaya ma ya isa ya hallaka ƙasar nan gaba ɗaya, kamar yadda mala'ika Jibril ya hallaka mutanen Annabi Lutu shi kaɗai. To sai ke cewa to wata fa'ida ake da ita a wajen aiko dandazon mala'iku 1000 ko sama da haka, tare da cewa mala'ika Jibril shi kaɗai ya ishe su? Allah ya sifata shi da alƙawiyul amin, mai ƙarfi amintacce, gashi da ƙarfi gashi da aminci. Da haka kaga wace fa'ida ake da ita wajen aiko rundunar mala'iku 1000 ko sama da haka? Ai mala'ika Jibril shi kaɗai ma ya ishe su. Sannan yake cewa abin da kuma yake ƙara ƙarfafa wannan ra'ayin shi al'asam, yake cewa: "Fa inna akabir al-kuffar alladhina qutilu fi Badar urifa man qatalahum min al-muslimin." Manya manyan kafirai da aka kashe su a yaƙin Badar, ai an san wanda suka kashe su, ana iya lissafa a ce wane wane ya kashe shi, wane wane ya kashe shi. Da haka shi a ra'ayinsa yana ganin mala'ikun ba su yi yaƙi ba, ai mala'ika ɗaya ma ya ishe ya hallaka duniyan nan, to me kuma fa'idar aiko dubban mala'iku haka ko mala'iku 1000?
Amma Alusi da ya haikaito maganar Al'asam bai goyi bayansa ba, sai ya masa raddi, yake cewa wala yakhfa anna hadhihi shibah anna hadhihi shibaha la yaliqu iraduha bi qawanin ash-shari'a. Yake cewa ba abu ba ne da yake ɓoye cewa irin waɗannan shubuhohin da Al'asammu ya kawo bai dacewa mutum ya koro su ya kuma gwara su da ka'idodi na shari'a. Wala biman ya'tarifu bi annahu subhanahu wa ta'ala qadirun ala ma yasha'u. Haka kuma baya dacewa ga wanda yake da i'tirafin cewa Allah subhanahu wa ta'ala mai ikon yin abin da ya ga dama ne, fa'alun ne lima yuri. Ba za ka kawo irin wannan maganan ba. Yaka ce fa ma kana yaliqu bil Asam illa an yakuna akhras ala dhalik. Ki ba abin da ya dace da al Asam ya kama bakinsa kawai akan wannan. Amma cewa me fa'idar saukar da mala'iku 1000 da kaza da kaza, shi Allah fa'alun lima yurid ne. Da haka ba za ka ce dan me haka zai faru ba, ko me fa'idar haka ko kaza ko kaza. Da haka Alusi bai goyi bayansa ba. A da yayi gaba sai yake cewa fal wajibu at-taslimu bi kulli mumkinin ja'a bihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa tafyid dhalika wa kayfiyatihi ila Allah. Abin da yake wajibi akan musulmi ya sallama da dukkan abin da yake mai yiwuwa ne wanda manzon Allah ya zo da shi, mutum kuma ya fawwala kaifiyar abin zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Alusi ya faɗa a cikin tafsirin sa juzi na 4 shafi na 48. Daga shi yana goyon bayan cewa mala'ikun sun yi yaƙi, an saukar da dubban mala'ikun kuma sun yi yaƙi tare da musulmi. To idan muka kalli wannan magana ta Alusi sai mu fahimci yana rinjayar da ra'ayin masu cewa mala'ikun da suka sauka ɗin nan sun yi yaƙi tare da muminai a yaƙin Badar. To idan ka kalli maganganun sai ka ga ba wani abu da zai hana mala'iku su yi tarayya da muminai a yaƙin Badar, domin nassoshi da suka zo daga manzon Allah sallama sun fito sarari sun tabbatar da haka cewa mala'ikun sun yi yaƙi. To kuma musulmi bai kamata a ce idan nassi ya tabbata kuma ya inganta ya zo ya ce ai wannan nassin mai rauni ne, ko ya raunana shi ko ya tawilinsa. Da irin wa'annan nusus ɗin da suka tabbatar da mala'ikun sun yi yaƙi, to wanda suke da wancan ra'ayin sai kaga wani ya zo ko ya raunana nassin ko kuma ya yi tawilinsa. Da irin wannan bai dace ba, irin wannan bai dace ba. Ba a tawilin nassi tunda ba abu ba ne da ba zai yiwu ba, ba abu ba ne da ba zai yiwu ba cewa mala'ikun sun sauka kuma sun yi yaƙi. Abinda ake tunani na cewa mala'ika ɗaya ya ishi duniya, to mai amfani da aka tambayi al'imamu Subuki dangance da wannan? Al'imamu Subuki aka ce mal hikmatu fi qitalil mala'ika ma anna Jibrila qadirun ala an yadfa al-kuffara bi rishatin min jinahihi. Me hikimar mala'iku 1000 ko sama da haka su sauka su yi yaƙi tare da mala'ika Jibril, ko kuma tare da cewa shi mala'ika Jibril shi kaɗai ɗinsa yana da ikon ya rusa kafirin nan gaba ɗayansu, kai yana iya sa wato ainihin gashi guda na fuffukensa ya hallaka kafirin, kawai gashi ɗaya na fuffukensa zai iya amfani da shi ya hallaka wa'annan kafiran gaba ɗayansu. To mai amfanin, mai hikimar a saukar da mala'iku 1000 ko sama da haka su yi yaƙi tare da mala'ika Jibril? As-Subuki sai ba da amsa da cewa dhalika li iradati an yakuna al-fadlu lin nabi sallama wa ashabihi. Ci an yi hakan ne saboda ana nufin falalar ta tabbata ga annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. So ake a tabbatar wa manzon Allah wata falala cewa yayi yaƙi tare da mala'iku. Kaga wannan ai falala ce, wata falala ce mai zaman kanta, sabanin a ce kayi yaƙi tare da aljanu ko aljanu sun kama maka a wajen yin wani al'amari. Wannan abin zargi ne, abin kushewa ne a shari'a. A ce mala'iku sun zo, abin nan aljanu sun taimaka maka, irin bokaye da suke ce aljanu suke taimaka musu, suna kawo musu magani, aljanu suke musu kaza. Idan aka ce aljani ya kawo maka gudunmawa, ya taimaka maka wajen kaza, to wannan abin zargi ne, ba abin da zai kamata ka yi tuciya da shi ba ne, ba wani abu ba ne da za a kalla a matsayin wata falala, sai dai a kalle ka a matsayin wani boka ko wani masihirci. Kaga wannan kuma kaskanci ne. Amma a ce mala'iku sun sauka sun yi yaƙi tare da kai, to wannan kaga falala ce. Mala'iku sun sauka sun yi yaƙi tare da sahabban manzon Allah, kaga wannan falala ce ga su sahabban radiyallahu anhu. Yace wa takuna al mala'ikatu madadan ala adati madadil juyush, ko mala'iku sai su zamo taimako ne, ƙari ne akan al'adar samun taimakon sojoji a filin daga. Idan sojoji suna yaƙi, ana bisa ga al'ada idan aka ga sun yi kaɗan, ana wato aiko musu wani ƙari na sojoji.
To haka al'adar yaƙi take. To sai aka yi abin bisa ga al'adar yadda aka saba a yaƙi, ri'ayatan li suratil asbab allati ajraha fi ibadihi, domin a kiyaye suran nan ta sabubba wadda Allah ya gudanar da ita a tattare da bayansa. Asbab da Allah ya gudanar a cikin bayansa, idan suna yaƙi to runduna ce ta sojoji take zuwa ta taimaka wa mayaka. To sai Allah ya koro runduna ta mala'iku suka zo suka taimaka wa sahabbai, suka zo da sifa ta 'yan adam da kuma ƙarfi irin na 'yan adam. Da aka sifa da aka sifata su da ita, sun an canza halittarsu ne daga asalin halittarsu na mala'iku, suka zo sauko da sura ta 'yan adam, an gane, da kuma ƙarfi irin na 'yan adam. Kamar yadda mala'ika abin nan, mala'ikan malakul maut, mala'ikan mutuwa, ya zo wajen Annabi Musa zai karɓi ransa da sura ta ɗan adam, wanda da ya ce wa Annabi Musa, "Na zo ne dai in karɓi ranka," Annabi Musa sai ya falle masa, ya falle shi da mari, sai da idansa guda ɗaya ya fita. Wannan hadisi ne tabbatacce. Annabi Musa ya mare shi sai da idansa guda ɗaya ya faɗo. To kaga ashe da surar ɗan adam ya zo masa. Inda ya zo da suransa ta mala'ika, Annabi Musa zai iya marinsa? Ba zai iya marinsa ba. Amma saboda ya zo da suransa ta ɗan adam, shi yasa ya mare shi har idansa ya faɗo. To su ma wa'annan mala'ikun sun sauka ne da sura ta mutane, ta 'yan adam, a matsayin mayaka da dawakansu, don su taimaka wa muminai bisa ga al'adan sojoji, idan sun yi kaɗan ko sun yi rauni a taimaka musu da ƙarin sojoji. Wannan shi da abin da ya faru, kuma wannan ya zama falala ga annabi da sahabbansa. Da haka wannan ba wani abu ba ne da ya ci karo da hankali. Da haka magana mafi ƙarfi, mala'ikun sun sauka, sannan kuma sun yi yaƙi tare da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan za mu fahimci cewa yana wajaba mu gane cewa a nan ayoyin maganganu ne daga ɓangarori guda biyu daban-daban, ba wato magana ba ce da take daga abu ɗaya. Maganar da aka faɗa a cikin ayoyin nan guda biyu da muka bi ta kansu, ayan farko magana ce ta manzan Allah, aya ta biyu ko magana ce ta Allah. Ayan farko da aka ce alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum zuwa ta, wannan magana ce ta manzan Allah. Manzan Allah ne yake yi wa sahabbansa alkawari da ya kwantar musu da hankali. Amma faɗin Allah bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min almala'ikati musawwimin, to wannan magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Da kaga maganganu ne ta farko daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ta biyun kuma daga Allah subhanahu wa ta'ala. A nan sai mu fahimci cewa yana daga cikin ni'imar Allah akan bawa, yana daga cikin ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala yake wa bawansa, ya kasance waɗanda za su jibinci al'amarinsa mala'iku ne. Domin mala'iku suna tabbatar da mutum ne akan alkhairi, suna tabbatar da mutane ne akan alkhairi. A ce mala'ika ya zo ya taimaka maka akan wani al'amari, to wannan ni'ima ce kuma falala ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Saɓanin a ce shaidanu ne suka zo suka taimaka maka. Su shaidanu suna tabbatar da mutum ne akan me? Akan sharri. Duk inda aka ce shaidanu ne suka taimaka, aljanu ne, ko ka kira su rafanai, ko ka kira su almatsutsai, duk abin da dai zaka kira su, ko ma menene zaka kira su, matuƙar gudunmuwar da kake samu daga aljanu ne, to wannan gudunmuwa ce ta sharri wanda babu alkhairi a cikinta, babu alkhairi a ciki. Amma gudunmawa da take akwai falala a ciki, akwai ni'ima a ciki, shine Allah subhanahu wataala ya taimaki bayansa da mala'iku. Sai ya kasance mun samu wani ƙarin fa'ida akan wannan. Fa'idar ita ce, ashe idan mala'iku suka ƙi shiga gida, idan mala'iku suka ƙi shiga gida, sai zama wannan rashin shiga gidan da mala'iku suka yi wani nau'i ne na uquba ga wannan gidan da mutanen gidan. Idan aka ce mala'iku sun ƙi shiga gida, domin a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal mala'ikata la tadkhulu baitan fihi kalbun wala sura. Ke tabbas mala'iku ba sa shiga gidan da yake akwai kare a cikinsa ko kuma me, ko kuma hoto. Gidan da yake akwai kare ko hoto, to mala'iku ba sa shiga wannan gidan. Ibn Majah ya fitar da hadisin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. A wata ruwaya ta Abi Dawud da Imam Nasa'i, manzon Allah ya kara da wala junubun, mala'iku ba sa shiga gidan da yake akwai kare ko hoto ko mai janaba. Malamai da suka tashi fassara wala junubun sai suka ce ai man yatahawanu fil iktisali, wanda yake yin wato Sakaci game da wankan janaba, bai damu da wankan janaba ba, ko in ya zo wankan janaban baya tsaya yi wankan da kyau ta yadda zai game duka jikinsa da ruwa, zai yi wankan ya bar lum'a ba tare da ya yi wankan da kyau ba, ko wani ma kawai ya zama bai damu da wankan janaba ba. To duk gidan da yake akwai masu janaba a ciki, ba su damu da wankan janaba ba, to mala'iku ba sa shiga gidan. Wasu malamai suka ce ma'anansa iza lam yatawadda, mai janaba in yana kwanci a cikin gidan ba tare da yayi arwalla ba, ba tare da yayi arwalla ba. Idan mutum yana da janaba kuma ya kwanta ba tare da yayi arwalla ba, to mala'iku ba sa shiga gidan. Haka wasu malamai suka fassara. To rashin shiga gida ga mala'iku, zo mala'iku ba sa shiga gidan mutum saboda wani dalili daga cikin dalilai, hukuba ce game ga wannan gidan. Shigar mala'iku a cikin gida shi ko wannan menene? Falala ce da kuma jin kai. Ashe samun gudunmuwar mala'iku da taimakon mala'iku falala ne ga wanda hakan ta faru da shi. Amma samun gudunmuwar shaidanu da aljanu, wannan kuma tozarci ne. Duk wanda aka ce shaidanu ne suke taimaka masa, aljanu ne suke masa gudunmawa, to wannan boka ne ko dan tsibbo ko masihirci ko abin da kama da haka, wannan ba abin yabo ba ne. Ina fata an fahimta. A taƙaice Allah ta'ala ce bala, haka ne, in tasbiru wa tattaku, idan kuka yi haƙuri kuma kuka kiyaye dokoki, wa ya'tukum min fawrihim hadha, kuma suka zo muku da gaggawar su ɗin nan, yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin, to ubangijinku zai taimake ku da mala'iku 5,000 musawwimina, wanda suke masu alamu na jaruman mayaka. Musawwimina wanda kowane yana tare da alama da take nuna cewa shi jarumi ne daga cikin jarumai na mayaka. Kamar da muka yi bayani cewa a wancan lokaci suna da al'ada, duk wanda ya zamo jarumi ne to sai ya sa wata shaida a jikin dokinsa ko a jikin hularsa ko rigarsa ko gashin jimina ko gashin wani tsuntsu ko wata alama da in an hango shi daga nesa an san cewa wannan jarumi ne. To mala'ikun za su sauko da irin wannan alamar. Sai ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Allah ta'ala ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum wa litatma'inna qulubukum bih wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Wannan Alqur'ani ne ya ci gaba da ba mu labari game da wato mazahir na falalar Allah a kansu, a kan sahabbai, da kuma kulawarsa a gare su. Ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum, Allah bai sanya wannan ja'alahu ɗin nan, suka ce damir din yana komawa zuwa ga al-imdad ɗin, yana komawa zuwa ga al-imdad, taimakon ko gudunmuwar mala'iku da aka ba su. To wannan gudunmuwar Allah bai sanya shi ba, ko kuma ya zamo damirin yana koma zuwa ga alkawarin da aka yi musu cewa za a taimake su da mala'iku. To wannan alkawarin idan sharuɗa sun cika, to wannan alkawarin bai zanto ba face bushra lakum, albishiri a gare ku. Wasu malamai suka ce a damirin yana komawa zuwa ga faɗar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, istaqulu lil mu'minina, a yayin da kake cewa muminai, to sai ya zamo ma'ana wannan maganar da kake gaya wa muminai bai zamo ba, Allah bai sanya shi ba face bushara ga su muminai din. Sau ma'anarsa anna Allah lam yaj'al qawlar rasuli sallallahu alaihi wasallam illa bushra lakum, Allah bai sanya wannan magana ta annabi ba da yake gaya muku, yana cewa, yana gaya muku, yana cewa alan yakfiyakum rabbukum bi salasati alafin min al mala'ikati munzalin. To wannan abin da annabi yake gaya muku bai zamo ba face bushara a gare ku. Kowanne zai iya zama wa ma ja'alahu, damirin zai iya komawa zuwa ga wato al-imdad din, wannan gudunmawa ta mala'iku da aka baku, ko wannan alkawari da aka yi muku cewa za a taimake ku da mala'iku, ko wannan alkawari da manzan Allah yake muku cewa Allah zai taimake ku da mala'iku, bai zamo ba illa bushra lakum, face bushara a gare ku. Lafazin al-bushra shine al-khabaru bima yasurru, a bawa mutum labarin wani abu da yake faranta rai. To kaga wannan abin da Allah ya gaya musu da abin da manzo Allah ya gaya musu na alkawari cewa za a taimake su, za a ba su gudunmawa da mala'iku, ko shakka babu abu ne da yake faranta rai, babbar bushara ce, abu ne da yake kwantar da hankali. Domin shi mayaƙi idan ya san cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi da mala'iku, to wannan zai samu nishaɗi. Idan ya tabbatar da cewa Allah zai taimake shi da runduna ta mala'iku da za su zo su taimaka masa a wajen wannan yaƙin, Zai samu nishaɗi, kuma zai samu ƙarfin gwiwa, sannan kuma zai sa guri ko kuma abin nan fatan samun nasara a ransa, zai sa fatan samun nasara a cikin zuciyarsa. Saɓanin idan bai samu wannan bisharar ba, to ba lalle ya samu wannan karsashin ba, ba lalle ya samu wannan ƙarfin gwiwar ba. A dan sai in fahimci cewa ashe taimaka wa mutum da abin da zai taimaka masa, ba wa mutum gudunmawa da abin da zai taimaka masa, sababi ne da yake samar da farin ciki, kuma sababi ne na bushara. A taimaka wa mutum, a ba wa mutum gudunmawa da abin da zai taimaka masa a rayuwarsa ko a addininsa ko wani abin da ya kama da haka, wannan abu ne da yake faranta rai. Shi yasa gudunmawa tana daga cikin abin da yake faranta rai. Idan wani al'amari ya tashi wa mutum na buki, yan uwa su taimake shi su ba shi gudunmawa. Haihuwa ce aka yi wa mutum, yan uwa su taimake shi su ba shi gudunmawa. Mutuwa ce aka yi masa, yan uwa su taimake shi, akwai buƙatar gudunmawa, su ba shi gudunmawa. Asara ce aka yi masa, ko gobara ko wani abu ta same shi, yan uwa su taimake shi su ba shi gudunmawa. Aiki sanan ya rasa, kafin ya samu ya murmure, yan uwa su taimake shi su ba shi gudunmawa. To wannan yana daga cikin abin da yake faranta rai, wanda zaka ga muna da ƙarancin yin wannan. Ya ga mutu yau ko mutuwa yayi ya bar duniya, to ba lalle ba ne a bawa iyalansa kulawar da ta dace, ba lalle ba ne a bawa iyalansa kulawar da ta dace. Za a dan ba da yan gudunmawa shaf shaf a lokacin da mutuwar take sabuwa, a dan hada wani dan abubuwa, yan shinkafa da sauransu da yan kuɗaɗe, a je a kai musu. Daga nan kuma an ba su baya, ba za a sake tunawa da su ba. Wanda wannan ba daidai ba ne ba, wannan kuskure ne. Idan ana tare a cikin wata tafiya ko wani kwamiti ko wata ƙungiya ko kuma al'ummar musulmi, to dole a riƙa lura da irin wannan: wane ne ya gaza, a taimaka masa; wane ne ya samu matsala, a taimaka masa; wane ne wani abu ya taso masa da yake buƙatar kuɗi, a bashi gudunmawa. To wannan yana daga cikin abin da yake zama sababin faranta rai, yake kuma zama wani abu na bushara a gare shi. Shi yasa Allah ta'ala ya gaya musu cewa alkawarin da aka yi musu ɗin nan ko taimakon da aka ba su ɗin nan na mala'iku bai zamo ba face bushara a gare su. Wa ba ja'alahu Allahu illa bushara lakum, Allah bai sanya wannan ba face bushara a gare ku, bushara ce a gare ku. Faɗin Allah ta'ala illa bushra lakum, wannan bushra ɗin maf'ulun ne thani na ja'ala, idan mun ɗauki ja'ala da ma'anan sayyara. Amma idan muka ɗauki ja'ala ba da wannan ma'ana ta sayyara ba, sai zama maf'ulun ne li ajalihi, ya zama mansubun ne a matsayin maf'ul li ajalihi. Amma baya inganta mu ce mansubun ne alal istisna, saboda wannan adat ɗin ta illa ba lil istisna bace, ba adat bace da ta zo don ta yi aiki na istisna'i, adat ce da ta zo don ta fa'idantar da alhasr. Ina fatan fahimta, adat ce da ta zo don ta fa'idantar da alhasr. Da haka wannan nasaba din illa bushra za mu ɗauke shi a matsayin mansub, ko ya zama maf'ulun ne sani na ja'ala in mun bashi ma'anan sayyara, ko kuma ya zama maf'ul ne li ajali. Allah ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum, Allah bai sanya wannan taimako na mala'iku ba ko alkawari da aka yi muku na gudunmuwar mala'iku da za a baku idan har kun kiyaye sharuɗa. Allah bai sanya wannan alkawarin ba ko wannan gudunmuwar ta mala'ikun ba illa bushra lakum, sai dai ya zama albishir a gare ku, wali tatma'inna qulubukum bih, kuma domin zukatanku su samu natsuwa da shi. Al-itmi'nanu ma'anansa al-istiqrar wa adamul qalaq, shine samun tabbatuwar zuciya da kuma rashin samun wato tashin hankali da rudu da rashin kwanciyar hankali. Ko shakka babu, natsuwar zuciya yana daga cikin abin da yake hutar da rai. Idan zuciyar mutum tana natse, to ransa zai huta, to kuma a nan za a samu ƙofa ta kyakkyawan fata. Idan zuciya tana natse, hankali yana kwance, to a lokacin mutum zai riƙa wato kamar an buɗe wa mutum ƙofa ne na kyakkyawar fata, sannan kuma al'amuransa za su riƙa tabbata, suna gudana yadda ya kamata. In kana cikin natsuwa, komai naka ya fi tafiya yadda ya dace. Saɓanin idan mutum yana cikin tashin hankali da rashin natsuwa, to za ka samu komai nashi baya gudana yadda ya kamata. Amma idan zuciyarsa ta natsu, wannan zai taimaka masa wajen tahammulin duk wani nauyi da ya hau kansa, ya kuma tabbatu, kuma ya yi haƙuri akan abin da yake gabansa in zuciyarsa tana cikin natsuwa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wali tatma'inna qulubukum bihi, kuma domin zukatanku su samu natsuwa da wannan bushara. A ayatul Anfal siyakin ya dan bambanta da wannan kaɗan, domin a can Allah cewa yi Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra wa latatma'inna bihi qulubukum. Allah bai sanya wannan ba face albishir, kuma domin zukatanku su samu natsuwa da shi. A Suratul Anfal aya ta 10. A can sai aka shafe wannan jar wa majrur din na lakum. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra ba a kawo lakum ba a Anfal. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra wa litatma'inna bihi qulubukum. A can kuma sai aka gabatar da aljar wal majrur akan qulubukum din. Amma a nan sai aka ce wala tatma'inna qulubukum bihi, walitatma'inna qulubukum bihi, domin zakatanku su samu natsuwa da shi. Amma a can sai aka ce walitatma'inna bihi qulubukum. To a nan malamai suka ce wannan canza si bambanta ko canza uslubi ne ko siyaki, a caccanza wato siyaki ya zama wannan siyakin an koro shi ya bambanta da wannan, domin a nuna balaga ta Alkur'ani. Caccanza siyaki yana daga cikin balaga ta Alkur'ani. Allah ta'ala ya ce waman nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim, kuma nasara bai zanto ba face daga Allah mabuwayi wanda yake mai hikima. Da haka idan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ku da mala'iku 3,000 ko 5,000, to ba da su za ku samu nasara ba. Ko da Allah ta'ala ya ba ku gudunmuwar mala'iku 3,000 ko 5,000, to wannan mala'ikun ba su ne za su tabbatar muku da nasara ba. Nasara daga wajen wa za ku same ta? Daga wajen Allah. Allah shine wanda zai kintsa muku sababban nasara. Da haka kada ku dogara ga wani Allah daga cikin abin da Allah ya sanya shi ya zanto sababi na nasara. To kada ka dogara da wannan sababin, kamar da al'amuranka ga Allah. A nan sai a nuna mana cewa ashe duk yanda sababi ya girmama, duk yadda sababi ya samu girma ya girmama, idan har Allah subhanahu wata'ala bai taimaka wajen samun nasara ba, to ba za a samu nasarar ba. Ko da ko ga sababin samun nasarar, ko da ga sababban sun tabbata sun kankama, kuma sababban masu girma da suke samar da nasara, to idan Allah bai taimaka ba, to wannan nasarar ba za ta samu ba ta dalilin wannan sababin. Shi yasa Allah ya ce waman nasru illa min indillah, kuma nasara ba ta zanto ba face daga wajen Allah. Dan kar ka ɗauka cewa wannan mala'ikun su ne za su ba ku nasara, dan kar ku ɗauki cewa wannan mala'ikun su ne za su samar muku da nasara. Nasaran daga Allah ne. Wannan sai nuna ashe wajibi ne ga mutum bayan ya yi riƙo da sababi to sai ya dogara ga Allah. Bayan ya yi riƙo da sababi sai ya dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya sa gurin samun nasara a zuciyansa daga wajen Allah. Sai zama a cikin wannan abin da Allah ya yi da ce na gaya wa sahabbai cewa waman nasru illa min indillah, ana ƙoƙarin tabbatar da aƙidar dogaro ga Allah a cikin zukatan muminai. Allah yana son ya tabbatar da aƙidar dogara ga Allah a cikin dukkanin wani al'amari a cikin zukatan muminai, da kuma fawwala al'amuransu ga Allah a cikin dukkanin al'amuransu. Duk wani al'amari nasu ya zama suna fawwala shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kar su zama masu dogara da sabubba, kar su zama masu dogara da wasa'il. Wasa'il wata wasila da za ta kai ka zuwa ga wani abu ko wani sababi da zai sa ka samu wani abu, kar ka zama ka dogara da shi. In mutum ya dogara da sababi to zai tarwatse wata rana, zai tarwatse wata rana, zai rasa nasara a wata rana. Da haka kasuwanci da kake yi, Allah subhanahu wataala ya baka sababi na kasuwanci, kana fita ƙasar waje ka ɗauko kaya, kana samun kwangila, kana samun kaza, wannan sababi ne. Kar ka dogara a matsayin cewa shi ne yake baka arziki. Aiki ne kake yi a wata ma'aikata ko aikin gwamnati, wannan wasila ce, sababi ne. Kar ka ɗauka a matsayin cewa shi ne yake samar maka da arziki. Noma ne kake yi ko kiwo kake samun arziki, to kar ka ɗauka cewa wannan shi ne yake samar maka da arzikin. Wannan kawai sababi ne, asalin arzikin daga Allah ne. Domin abin da kake yi ɗin nan kake samu, wani yana yin sa bai samu ba, mutane da yawa sun yi ba su samu ba. To da haka koyaushe zukatanmu su riƙa dogara ga Allah, mu yi riko da sababin, amma zukatanmu su kasance mai su kasance tare da Allah. Ashe a nan ma mun ƙara samun wani sababi da yake samar da nasara bayan sababban da muka ji a baya, shine mai haƙuri da takawa. Wa in tasbiru wa tattaku. Bayan ga haƙuri ga takawa, an samu haƙuri, an samu takawa, wannan sababba ne na nasara. To ƙari akan wannan kuma a samu tawakkali, a samu dogaro ga Allah, a fawwala al'amurra ga Allah, a san cewa nasara daga Allah ne. To wannan yana daga cikin abin da yake samar da nasara ga dukkan wanda ya haka. Allah ta'ala ya ce waman nasru illa min indillah, Kuma nasara bata zanto ba face daga wajen Allah al-aziz al-hakim, wanda yake mabuwayi mai hikima. Lafazin al-aziz ma'anansa zul izza, ma'abucin izza. Izzar Ubangiji nau'i uku ce: akwai izzatu qadrin, akwai izzatu qahrin, akwai izzatu imtina'in. Izzatul qadr, izza ta al-qadr, ita ce izza ta gwargwado da ɗaukaka da daraja. Izzatu qahrin ita ce izza ta rinjayi da fin ƙarfi. Izzatu imtina, izza kuma ta hannuwa, ba wanda ya isa ya galaba a kansa, ba wanda ya isa ya cutar da shi ko ya tauye shi ko ya tauye matsayinsa. Izzar Ubangiji duk ta ƙunshi wa'annan guda uku. In aka ce izzatul qadr, ma'ana ash-sharaf was siyada wal fadl. Allah shi yake da izza ta daraja da ɗaukaka da falala da jagoranci. Misali, mutum ya ce haza shay'u azizun wujuduhu, ci wannan abin da kake gani samunsa abu ne wanda yake da tsanani, abu ne wanda yake da wahala, sai an sha wahala ake samunsa. Ma'ana munfaridun ne fi sifatil kamila an ghairihi, wani abu ne da ya kaɗaita da wasu sifofi na kamala in an danganta da waninsa. Wannan shine izzatu qadrin. To Allah yana da irin wannan izza ta gwargwado da matsayi da ɗaukaka. Sannan Allah yana da izzatul qahri, shine izza ta galaba, ma'ana Allah marin jayi ne akan dukkanin komai. Daga wato wannan ma'anar ne aka samu faɗin Allah ta'ala faqala akfilniha wa azzani fil khitab, ya ce kalamun ce min wannan tinkiyar taka. Wancan yana da tinkiya 100 ba ɗaya, wannan yana da tinkiya ɗaya. Sai ya ce kalamun ce min ita in haɗa da nawa. Ya ce to bai gushe ba yana bi na, yana magana da ni har ya rinjaye ni, wa azzani fil khitab, har ya rinjaye ni a wajen magana, ya ƙwace min akuyarsa, wato abannan akuyata, ya haɗa da nashi. Wasu mala'iku ne da aka aika su wajen Annabi Dawud don a jarraba shi, ya yi hukunci a tsakanin, zan a jarraba shi. To wannan aya sananniya ce, tana cikin Suratu Sad aya ta 23. To a nan da ya ce wa azzani fil khitab, ma'ana galabani fihi, sai ya rinjaye ni a wajen magana. To Allah subhanahu wataala yana da galaba, Allah yana da mai, yana da rinjaye. Shi yasa a lokacin da munafikai suka ce, Allah yake ba mu labari, ya quluna la in rajana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقون لا يعلمون.
Allah ta'ala ya ce ya quluna walakin al-munafiqina, ba munafiquna ba. Allah ta'ala ya ce ya quluna la in raja'na ila al-madinati, su munafikai suna cewa la in raja'na ila al-madinati, lalle idan har muka koma Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal, to mafi izza zai fitar da wato mafi kaskanci daga cikinta, ma'ana daga cikin garin Madina. Wannan magana ana danganta ta zuwa ga Abdullahi bin Ubay bin Salul, ya faɗi haka, in sun koma Madina za su fitar da manzon Allah daga cikin Madina. To Allah bai karyata shi akan wannan ba, sai Allah ya sallama masa akan cewa haka abin yake, mafi izza shi yake fitar da mafi kaskanci daga guri, amma izzar ta wace ce? Sai ce walillahi al-izzatu wa li rasulihi walil mu'minina walakin al-munafiqina la ya'lamun. Ce sai dai izzar ai ta Allah ce da manzansa da muminai, sai dai munafikai ba su san haka ba. Suratul Munafiquna aya ta 8. Kenan izzatul qahri ma'ana ita ce galaba, wato samun galaba akan waninka. To Allah ghalibun ne li kulli shay'in, mai galaba ne ga dukkanin komai. Shi yasa a waƙe na lokacin jahiliya wani daga cikin su yake cewa ainal mafarru wal ilahu talib wal ashramul maghlubu laysa al ghalib. Yake cewa ina gurin gudu alhali Allah ne yake neman ka, Allah ne yake neman ka ya hallaka ka, akwai gurin gudu? Ba wurin gudu. Wal ashramul maghlubu laysa al ghalib. Shi kuma al ashram suka ce Abraha kenan, wanda ya ce zai je ya rusa ɗakin Ka'aba. An kira shi da suna al ashram saboda wani dutse da ya zo ya abin nan ya fasa ya dargaje hancinsa, irin mala'ikun nan, abin nan, tsuntsayen nan da suka zo suna jifan su da duwatsu, tarmihim bi hijaratin min sijjin, sai wannan dutsen ya zo ya fasa masa hanci, sai ake kiransa al-ashram. Shi yasa ya sifata shi da al-ashram, ya ce wal ashramul maghlubu laysa al-ghalib. Al-ashram shine wanda aka rinjaya, ba shine wanda ya rinjayi ba. Kenan izza ta Ubangiji tana zuwa da ma'anan galaba.
Ma'ananta na uku izzatul imtina, izza ta imtina'i, ma'ana annahu yamtani'u an yanalahu su. Allah yana hanuwa game da wani mummunan abu ya same shi. Ba wani mummunan abu da ya isa ya samu Allah subhanahu wata'ala, ko wata tawaya da ta isa ta samu Allah. Sai zama kalmar an samo ta ne a wannan ma'anar daga ardun azazun, ma'ana sulbatun qawiyya, ƙasar da take sandararriya wadda ko ka ɗauko guduma ka buga mata ba ta yi mata tasiri. Daga aka samo kalmar kenan. Izzatullah tana ɗaukar wa'annan ma'anonin guda uku, wanda zaka ga galibi muna fassara ta ne da ma'ana guda ɗaya, wanda shine galaba. Amma faɗinsa alhakim, shi ko ma'khuzun ne min al-hukmi wal ihkam, kalma ce da aka samo ta daga al-hukm da kuma al-ihkam. Al-hukm shine al-qada, hukunci tsakanin bangarori guda biyu. Al-ihkam shine al-itqan, inganta abu da kuma kyautata shi. Hukuncin Ubangiji yana kasuwa gida biyu. Akwai hukumin kauni, hukunci wanda Allah subhanahu wataala ya zartar da shi kaunan, wanda wannan ba isa a saba ba wannan hukuncin ba. Akwai hukumin shar'i, hukunci wanda Allah ya shar'anta ta hanyar annabawa, shi kuma wannan ana iya saba masa. Allah zai iya zartar da hukunci, wani ya zo ya saba in dai hukunci ne na shari'a. To al-hukumul kauni ba wanda isa ya saba masa. Daga gare shi ne aka samu faɗin Allah ta'ala: falan abraha al-arda hatta ya'zana li abi aw yahkum Allahu li wa huwa khairul hakimin. Ɗaya daga cikin 'yan uwan Annabi Yusuf yake cewa ba zan bar wannan ƙasar ba har sai babana ya mun izini, aw yahkum Allahu li, ko kuma Allah ya zartar da hukuncinsa a kaina. Dan yana nufin al-hukmul kauni, wa huwa khairul hakimin, shi kuma Allah shine fiyayyen masu hukunci. Suratu Yusuf aya ta 80. Amma al-hukmul shar'i, misalin sa ne aka samu a cikin Suratul Mumtahana da Allah ta'ala ke cewa zalikum hukmullahi yahkumu bainakum wallahu alimun Hakim. Wancananka hukuncin Allah ne wanda yake hukunta shi a tsakaninku, shi kuma Allah masani ne hakimun, gwani a wajen hukunci. Da faɗin sa afa hukumul jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Shin hukuncin jahiliya suke nema a yi musu? To wane ne yafi Allah iya hukunci? Amma ga mutane masu yaƙini, a Suratul Ma'ida aya ta 50. A nan sai mu fahimci cewa hukunci na Ubangiji iri biyu ne, akwai kauni, akwai shar'i. Alhukmul kauni ba isa a saba masa ba. Abinda Allah ya zartar na hukunci a kanka zai faru da kai, baka isa ka saba ma wannan hukuncin ba. Amma hukuncin Allah na shari'a wanda zai iya sabawa kuma wani biyayya ga wannan abinda Allah subhanahu wataala ya hukunta. Sannan za mu fahimci cewa a cikin kowanne daga cikin biyun akwai hikima. A cikin alhukumul kauni da kuma alhukumul shar'i din akwai hikima wajen zartar da kowanne. Ba wanda yake gudana ba tare da hikima ba. Ma'ana ba wani hukunci na shari'a ko hukunci kauni face yana haɗe da hikima. Domin mun ce kalma ce da aka samo ta daga alhukmu wal ihkam, hukunci da kuma kyautatawa, hukunci da kuma inganta abu da kyautata shi. Sannan ita hikima ta iya ya kasance ana nufinta ne a wajen fuskar aikin, salon aikin an yi shi ne da hikima. Sannan gayar aikin shi ma ya zama akwai hikima a ciki. Surar aikin da yasa aka zartar da aikin, aka ce a yi shi da sura kaza da kaza, akwai hikima a cikin wannan. Sannan kuma gayar aikin idan an yi, wani sakamako za a samu, wace makura za a kai, shi ma ya zama akwai hikima a ciki. Misali sallah, an ce mu yi sallah biyar a wuni, sannan aka ce sallah kaza mu yi raka'a uku, sallah kaza mu yi raka'a huɗu, sallah kaza mu yi raka'a uku. Sannan aka ce kuma sallar da kaifiya kaza za mu yi ta, mu yi kaza, mu yi ruku'i, mu dago, mu yi kaza. Duk wa'annan ayyukan da aka samu, mu yi sallah biyar, sannan kuma sallolin nan aka ba mu adadin rako'i, sannan aka ba mu hay'ar da za mu yi sallar, akwai hikima a cikin yin haka. Akwai hikima ko mun gano ko ba mu gano ba. Sannan idan mun yi sallar, wani sakamako za mu samu, shi ma akwai hikima a ciki. Gayar yin sallar ina zai kai mu, shi ma akwai hikima a ciki, a cikin duka biyu. Sannan haɗa kalmar al'izza da kuma alhikima da aka yi a guri ɗaya, da Allah ta'ala ya ce al'aziz al-hakim, shi ma yana ba mu wata fa'ida ta uku, fa'idar da ba za a same ta ba a cikin al'izza idan ta kaɗaita, ba za a same ta a cikin alhikima idan ta kaɗaita. Haɗa su guda biyu aka ce al'aziz al-hakim, su kansu kuma zai ba mu wata fa'ida ta uku. Domin al'aziz wanda yake azizun ne amma kuma ba Hakim ba ne, to izzar za ta iya fusgar shi ya je ya yi wani tasarrufi ba cikin hikima ba.
Shi yasa Allah ta'ala ce wa iza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil ism. Idan aka ce masa ka ji tsoron Allah, to sai izza ta kama shi tare da zunubi, izza ta kama shi. Haka in mutum ya zama da izza babu hikima, to sai ga yana tasarrufi, ya kama wannan ya karya, ko ya dace ko bai dace ba. Amma shi Allah duk da izzarsa, izza ce mutlaka, amma komai nashi yana gudanar da shi ne a cikin hikima. Ba wani abu da yake gudanar da shi face tare da hikima. A nan sai in fahimci cewa ashe Allah subhanahu wata'ala baya bayar da nasara sai ga wanda hikimarsa ta hukunta ya bashi nasara. Allah baya bayar da nasara sai ga wanda hikimarsa ta hukunta ya bashi nasara. Wannan ba zai, wato ba za a samu raddi daga nasarar da Allah ya ba wa mushrikai akan musulmi a yaƙin Uhud ba, domin hatta nasarar da Allah ya ba wa mushrikan akan musulmi akwai hikima a ciki. Hatta nasarar da Allah ya ba su akan mushrikai, Allah ya ba mushrikai akan musulmi, ba haka kawai abin ya faru ba, akwai hikima a cikin wannan. Hikimar kuma za mu ji ta a cikin ayoyi masu zuwa. Menene hikimomin da yasa aka ba mushrikai nasara akan musulmi a yaƙin Uhud? Akwai hikimomi da yawa. Hikimomin kuma za mu ji su a cikin ayoyi masu zuwa insha Allah, a karatuttuka masu zuwa. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli lahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.